To sai a kyala mutane su yi ta abin da suka ga dama. To shine malam sai ya ce to anan kaga sahabbai suka zo suka yi mubaya a ƙarƙashin bishiya. To anan sai malam ya ce wa wasiyatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fihim, ay wasiyatur rasuli, wasiyar annabi bil ansar ga mutanen Madina. Kala annabi ya ce la yuhibbul ansar illa mu'min, babu mai son mutanen garin Madina sai wa? Sai mumini. Wala yubghiduhum illa al munafiq, babu mutumin da zai kin mutanen Madina sai wa? Sai munafiki. Duk wanda kaga baya son mutanen Madina munafiki ne. A to waye ne ya sanya mana son mu so mutanen Madina? Ba Larabawa bane? To annabi ne ya ce mu so su. Kuma da ya tashi bai ce mutanen Madina na wancan zamanin shi ba, har yanzu wannan hukuncin yana nan. Da za ba za ka zo ka samu wani ya zo ya ce maka wai shi musulmi ne, amma ya ce humanity before Islam and my language before any language. Da haka shi musulmi Kirista Bahaushe dan uwansa. Wai musulmi ne yake faɗa haka, ya fi mashi wani kabila wanda yake musulmi musulmi dan uwansa, ya fi mashi wata kabila musulmi wanda ba Bahaushe ba. Kaga wannan da'awar jahiliya, wannan dai ka san kai ba musulunci kake yi ba. Dole kaga ka yadda idan har a Najeriya wata kabila ta fi wata kabila daraja, haka ne, dole ka yadda da wannan. Kabila kabila, akwai kabilar da fi kowace kabila daraja. To dole ka yadda Larabawa kuma suna sama da kowace kabila. Me dalili? Shine dalilin dai manzon Allah ya fito a cikin su, kuma an saukar da Alkur'ani da yaran su. Shine kawai dalilin, ba wani abu bane. Dole kawai ka yadda ko ka so ko kar ka so, ko Balarabe ya yanka ka ya gasa ka, wannan ba ta kora darajar da manzon Allah ya fito a cikin su. Kaga ƙarshe kenan. Ba ta kora wannan fifikon da fitowar manzon Allah a cikin su. A shikenan, kuna neman dalili. Yanzu kaman kwanan nan da idan kuka kalli ƙasar Burkina Faso, za ku ga cece kucen da ake yi akan Ibrahim Traore. Maganganun da ya yi duk na bibiye su, shi yasa nake magana da wuri, saboda so nake sai na tattaro duk abin da ya faɗa gaba ɗaya, na tara shi waje ɗaya, sannan mashi hukunci da abin da shi ya faɗa. Idan kuka lura a nan kwana baya na ce muku ya sa an kama wani malami ko har nake nuna muku kuskuren ɗaliban wa wannan malamin, kan cewa su ya sa an kama malamin addini kuma ahlus sunna. Ɗaliban shi suka taso suka za su yi hayaniya, ya sa su ma aka kama su, aka yi musu wulakanci da bai kamata a yi ba. Ai kuna gani a nan muka yi maganganu masu kyau da adalci, ce ba irin hanyar da ake bi kenan ba wajen mukawamantar shugaba. To wannan bai mishi ba, sai ya fito yanzu yana wasu maganganu. Maganganun wannan suka ne kai tsaye zuwa ga shari'ar musulunci. Kowa ya sani muna daga cikin mutanen da muke yaba wa wa'innan ƙasashe, ba dan ko ba sai dan kasantuwar mu ma Najeriya ta yi koyi da su wajen kwatan kanta daga hannun turawan mulkin mallaka. Amma fa ba zai yiwu ka faɗo daga sama ka zarce rijiya ba, domin idan ka faɗo daga sama ka zarce rijiya, to nisa ta ka ƙara nisa kenan. Yanzu ka kalli Nijar, sun yi gwagwarmayar da suka yi suka kwaci kansu a hannun turawa, suna so su gina ƙasarsu. Dan ba yadda fa za a yi a gina ƙasa da irin wannan tsarin na yadda demokuraɗiyya. Kashe ƙasa ne. Haka za a ci gaba da kashe ƙasar har zuwa ran da Allah zai kawo mafita, ko kuma ran da zai kawo rushewar gaba ɗaya. Da haka duk ƙasar da take so ta kwaci kanta, to sai ta yi ƙoƙarin ƙwatan kanta daga hannun wa turawan mulkin mallaka. Duk ƙasar da take ta kwaci kanta, ta 'yantar da ƙasarta. Dalilin haka yasa muke goyon bayan gwamnatin Nijar, dalilin yasa muke goyon bayan gwamnatin Mali ne ko Mali, muke goyon bayan gwamnatin Burkina Faso. Amma Ibrahim Traore, ka yi gudu ne kuma ka daka tsalle. Shine ka ƙoƙarin ‘yanta ƙasarka daga hannun turawan mulkin mallaka, yanzu kuma kana so kuma ka dira a cikin abu wanda ya fi wancan mamuni.
Shine kawai mutum ne ya kuɓuta daga hannun zaki sai ya fada hannun damisa. Daga yanzu dai bai tsira ba. A ƙoƙarin shi na 'yanta ƙasarsa, sai yake ganin zai haɗa Larabawa da Turawa duka ya yaƙe su. To in za ka yaƙi Larabawa da duk abin da suke na rashin ci gaba da suke yi kawowa ko na rashin taimakon al'umma, so ka yaƙe su kawai personally, kar ka ya shafi addini. Amma ba batun maganar ka kawo shari'ar musulunci ita ce matsala. Ai kai ƙasar ka ba ta kafirai ba ne kadai, akwai ba ta musulmai ba ne kadai, akwai waɗanda ba musulmi ba, da haka ba batun magana a kawo shari'a. Amma shi Ibrahim Traore da yake musulmi ne, yana da sanin cewa Qur'anin da ya yi iman da yake ita ta ce in ya zama shugaba, ya ce wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun. Allah ya ce ya tilasta maka in kai ne shugaba kai hukunci da abin da Allah ya saukar. Shari'a ce ko ba shari'a ba ce? Kaga dole in kana shugaba dole kai shari'a, sai dai wani uzuri ko lalura da zai hana ka ɗabbaka ta ko 100% ko 70% ko 50 ko 40, gwargwadon damar da kake da shi. Amma ba wani shugaba da zai ce shi cikakken musulmi ne ce baya son shari'a, sai munafiki wanda bai fahimci ubangijinsa ba, ya jahilci addini. Amma nan ka duba Najeriya, wasu ma ba su wani mun yi magana da wani nake ce mashi in ka ƙara bincike a kansa, ya ce wai shi abin da ya sa yake ganin daidansa, ai Saudi Arabia ta mutane an kwashe wajen mutane guda 800 a cikin ƙasarsa, sun fita ƙasarsa sun je Saudi Arabia ana koya musu wani aƙida, kuma ba tare da saninsa ba, tare da sanin gwamnatin ƙasar ba, suna can Saudi Arabia, kuma wannan da hannun gwamnatin Saudiya a ciki. Da haka idan abin da kawai ake zuwa a koya musu shine shari'a, babu wani ilimin fasaha, ba wani ilimin engineering, ba wani ilimin kaza, ba wani ilimin kaza. Da haka yanzu wannan magana kana jinta, kai ka san akwai bukatan ka ƙara zurfa bincike a kai. Ba duka maganganunsa ba ne zai zama gaskiya, dan zai iya yin ƙarya dan ya kare abin da yake so yi. Amma kai a tunaninka mutum zai fita, duk ba ana samun masu zuwa Madina daga nan ba? Da Allah ya taɓa zuwa ƙasar nan ya je Madina ba tare da sanin gwamnatin Najeriya ba? To a ƙasar shi za a fara wannan? Kuma duk abin da yake da shi a ƙasarsa ya kai na Najeriya ci gaba? Amma za a je can dole Saudiya tana sana. Sannan ai muna ganin masu zuwa su karatun su dawo, me yake faruwa bayan sun je sun dawo? Idan yana ganin wannan useless ne, ko yana ganin ai matsala ce, to an ɗiba 800 sun je sun koyi addinin musulunci, shi ma sai ya sake iban 800 ya tura su koyo injiniyarin din. An yi asara ne? Idan aka hada duka biyun ba za a ci nasara ba? Ka kalli Afghanistan yanzu, ai da suka ƙwace ƙasar a hannun turawan mulkin mallaka, yan Taliban. Kai ka san dai ci gaban da suka samu yanzu ya fi ci gaban da wayancan suke kai. Kuma da menene suke ƙoƙarin samar da ci gaban? Da shari'ar ne. Babu inda shari'a yake zama matsala sai in ka jahilce ta, dan a ciki ne komai Allah ya fitar mana da shi. Wa kulli shay'in Allah ya ce fassalnahu tafsila. Allah ya ce komai sai da muka yi jawabansa. Duk ci gaban ku turawa ma ƙarshen tika kari makariya tikiya, duk kimiyyar da suka same ta kaso 99 a cikin Qur'ani suka same shi, daga shari'an ne. Kuma babu wani abu sai dai in ka jahilci addini da ba za ka zo ka same shi na ci gaban zamani wanda Qur'ani bai magana akan shi ba. Tun kafin zuwan turawan mulkin mallaka ga sunan a hadisan manzo Allah. Ka je ka karanta Quran and Science, ka ji me aka fitar game da science da ake da shi da technology. Duk abin da turawa suke a yau, musulunci ya daɗe da yin magana a kansa kafin zuwa ma turawa. Da haka Qur'ani da shi addinin musulunci ba gidajen littafi ba ne. Da haka in gwamnatin Saudiya ta mishi wani abin da bai ji daɗi ba, yake ganin cewa tura mutane can je su karatu matsala ne, to ya kamata ya fahimci cewa ita gwamnatin Saudiya ba ita ce ma'aunin addini ba. Ita gwamnati ce kuma tana iya wucewa wata gwamnatin ta zo. Kuma dama Annabi sallallahu alaihi wasallam bai alƙawarin cewa gwamnati ba ne ba, bai alƙawarin gwamnati ita ce abin bi ba. Me abin bi? Yace Qur'ani da wa da sunnarsa. Yanzu yan boko aqida a nan suna ta jin daɗi, ai abin da ya kamata a sami irin ci gaban a Najeriya kenan. To kafin ka fara kaiwa wannan matakin, ka kwaci kanka daga hannun turawa ma tukunna, kwaci kanka daga hannunsu. Ku da yanzu turawan shuke mulki a Najeriya, Mun shugabannin ku ba su da iko su zartar da wata doka sai Turawa sun yadda. Da tsarin su kuke aiki. Yanzu kai in kana da hankali, kai ka ce wai a irin abin da ake buƙata kenan a yaƙi shari'a, saboda kai baka to wai in musuluncin ne ya dame ka, ka fita mana. Wai hana ka fita ne wai? Ba zai yi kana cikin musulunci amma kai kana kyamar abin da Allah ya ce a yi cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Amma dai abin da muke so mu nuna wa wa'innan irin shugabanni, ba a taɓa samun wani ƙwaya ɗaya da ya irin fito na fito da addini kuma ya kwashe lafiya ba. Duk shugaban da ya sa hannu wajen fada da addini ya sa hannu wajen faduwarsa. Ƙarshensa ne ya zo. Dan nan kana ana maka addu'a, an ga kayi wancan abin, a yanzu an fahimci wani abu ne, kai ƙasarka ba ruwanta da batun maganan addini. Baya so a yi sallah a fili sai dai a masallaci. Kuma Annabi ya ce wa ju'ilat liyal ard masjidan wa tuhuran. Annabi ya ce ƙasa gaba ɗaya wajen sallah ne, sai dai inda za a takura wa mutane kaga sai a ɗauki mataki a wajen. Amma ya zo ya kawo nan dokokin saboda kawai Allah ya ɗauki mulki ya baka. Shekara da shekaru yana baka kariya daga hannun Turawa mulkin mallaka. An yi mishi attempting ya kai sau uku. To za ka duk wani ɗan boko aƙida da yake tunanin wai yayi daidai, to su fahimta ya je ya sake nazari. Ba zai yi mutum ya dinga faɗan magana kai tsaye. Idan har kana ganin ɗaukan mutane 800 je Saudiya su koyi addini, ai nan ne tushen addini yake, ko ba da ne? A nan tushen addini yake. Dan mutum ya je tushen addini ya koyi addini sai ya zama matsala. Kuma duk wayanda suke zuwa su je su karatu a Saudiya ina suke? Ba ɗaya da ya zama ɗan ta'adda, babu. Ya ce zai dawo da su. Ko wala Allah yana ganin alaƙar Saudiya da Turawa ko Turawan Amerika yasa yake ganin kar a biyo ta wannan hanya a wargaza shi. To amma kar wannan ya zama alaƙar da ya zama ta siyasa ce, kar ya taɓa addini. Ku fahimci abin da nake nufa gana kai. Amma in ya taɓa addini, kalmar da ya faɗa shari'a ba ta da wajen zama awa a ƙasarsa. Kai wannan ko baka ji komai ba, ko baka nemi ƙarin jawabi ba, ka san wannan baya son musulunci. To da haka abin da muke faɗa wa duk wanda suke ganin daidai ne, ku jira lokaci. In daidai ne Allah zai taimake shi, in ba daidai ba ne za ku ga Allah ya rusa shi. Amma dai abin da muke faɗa, dama Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin liyunfiru kafa, wa ma kana lil mu'minin liyanfiru kafa. Ba zai yi a tare dama a waje ɗaya ba, domin babu mutanen da suke kawo zama lafiya a cikin al'umma kamar masu karantar da addini duk duniya. Don su ne za su ce Allah ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ga yadda ya kamata ai, ga yadda ya kamata ai. Duk inda kaga ana tashin hankali to babu addini, ba fahimtar kuma addini. Sai dai kawai ma da ake zuwa a ɗauki wasu da nauyin su musulmi ne su tada hankali, sai a ce ai haka addini yake. Wannan tasirin sai tasiri a tunaninmu. To da haka ya zazzagi Larabawa, ya ce ba zai yiwu a ɗauki mutane a can aje a musu wannan ba. Kuma wannan magana da nake ni na zargin ƙarya ne, a ce mutane 800 sun fita a ƙasarsa. Haushin shi ne wancan malamin da ya kama a Madina ya yi takarruji. To wala Allah, to kafin ya hau ko? To kila kafin ya hau ne suka fita, ya zo ya ce bai san sun fita ba ko? Allah ya kiyaye. Shekaran shi nawa yanzu akan mulki? Biyu ne? To kaga magana ka za ta tabbata, tunda inda an je Madina ana shekara 5 kafin a gama. To kafin ya hau mulki sun tafi, yanzu ya ce bai san sun fita ba. To sun fita ba kafin ka hau mulki, kafin ka zo ka kifar da gwamnatin. Allah ya kiyaye. Allah ya shirya da shi, Allah ya ganar da shi. Ina bukatan kuma ba shi ne zai zo ya nuna yadda za a yi addini ba, tunda shi bai karatun addini. Ya bari ulul ilmi, ulul amri su tsaya su faɗa masa gaskiya. Kuma kama malamai ba shine mafita ba. Don an sha kamawan ba abin da ya canza. Domin ita kama malamai a kulle su sunna ce ta ma annabawa, ba ma sunna ce ta ma sunnan annabawa ne. Dan ka kama mai da'awa ka kulle, to ai shi inda da gaske yake da'awa, shi ai shi a sharɗinsa ba abin da zai. An kama wani ma ya sata, bare mai da'awa. Wani dan sata ya tafi, wani ma dan satan kuɗin gwamnati ya tafi, wannan kuma an ce ya tafi saboda da'awa addini. To shikenan kaga ya zama irin Annabi Yusuf kenan. Allah ya sa mu dace.
To sai ke cewa a nan wajiranuhu min ahli al-madinati fa'rif fadlahum. Da makwabtansa daga cikin mutanen Madina, to ka san falalarsu, ai allazina yaskunu fil Madinati wa yasbiru alaiha ihtisaban, wanda suke zama a Madina sannan suke haƙuri suna neman lada, wa yasbiru ala ahwa'iha ajwa'iha ihtisaban lil ajr, suna haƙuri game da yanayi na Madina, tunda kun san Madina tana da zafi, kuma lokacin sahabbai da suka je Madina sun samu kansu cikin wani yanayi, suka danga rashin lafiya. Shine manzo Allah yayi addu'a Allah ya ɗauke wannan cuta da take cikin Madina ya kai ta bayan gari. To shine aka samu sauƙi a Madina, amma lokacin sahabbai da suka zo suka dinga rashin lafiya, amma duk da rashin lafiyan ba su bar Madina ba, suka yi ta haƙuri. Ka sa akwai garin da in ka je sai ruwan garin ya ki karfan ka, kai ta rashin lafiya, ka je duk kai baki mala, sai Allah ya taimake kana barin garin sai kuma ka dawo fes. To akwai yanayin ruwan gari da yanayin gari. To Madina tana da irin wannan, amma sai annabi ya mata addu'a. Wa yulazimu salata fil masjid rasul sallallahu alaihi wasallam, haka nan da wa'inda suka lizimci yin sallah a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lahu ajrun fi zalika laysa hunaka shakkun, yana da lada ba shakka akan haka. Amma allazi yaskunuha wa yafsidu fiha, wanda kuma yake zaune a garin Madina amma yake yin barna a garin Madina, wa yushriku billahi, kuma yake shirka da Allah a cikin garin Madina, wa yanshurul biɗa, ya dinga yada biɗa, fa haza azabuhu ashad, wannan azabarsa zai zama yafi kowanne tsanani. Azabuhu mudha'afun, azabarsa tana nunnunkuwa. Qala Allah, qala sallallahu alaihi wasallam, nabi ce man ahadasa fiha ahadathan, duk wanda ya kirkiri wani abu a cikin garin Madina, aw awa muhdisan, ko ya taimaki dan biɗa a garin Madina, fa alaihi la'anatullahi, la'anar Allah ta tabbata a kansa, wal mala'ikati, da mala'iku, wan nasi ajma'in, da kuma mutane baki da shi. Yasa ka je garin Madina za ka ganta tana da tsafta sosai wajen kiyaye ta da kuma bin tsari da dokokin shari'a, ba ma za ka haɗa ta da garin Makka ba. An fahimta? Saboda ita dai garin Madina jiha ce daga cikin jihohi, amma asali ita ce capital gaba ɗaya, tunda ana annabi ya kafa daula, sai zamana daga baya ne sai kuma garin Makka, sai ita Madina ta zama jiha, tunda dama nan ne asali babban garin Makka, tunda nan ne Ka'aba take. Kawai ita Makka ta fi daraja, ta fi Madina daraja ne saboda menene? Saboda Ka'aba ne a cikinta. Amma an ka cire Ka'aba, so ba ma haɗi tsakanin Madina da wa ne, saboda nan aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma samu kashi sala ce, wato ainihin wato da ya kira ta da ƙasa mai albarka, lallazi bi bakkata, sai ce mubarakan, kaga ƙasa ce mai albarka, sai ce wa hudan lil alamina, kuma duk wani shari'a Allah ya ce ana ake samun shi. Kaga hudan lil alamina. Eh, amma wani ya zai ce maka wai in an je can ana zuwa a koyo shirme ne, ai ba a je an koyi engineering ba, ba duk ba dogari da yawa ma ya ci kanshi. Eh, ai gari da yawa ma ba zai ci kanshi ba. Da haka yanzu a nan sai a ce wasu su je su yi haddan Qur'ani, su je su karanta hadisi, wasu kuma su je su yi engineering, ba sai a zo a haɗu gaba ɗaya ba, wannan ya ba da gudunmawar shi a ɓangaren kowa ya gyara lahirarsa, wannan ya ba da gudunmawa a gyara duniya. Da haka idan an zo yanzu ana girgizan ƙasa, da Allah yanzu engineering za ta yi amfani a wajen? Idan ambaliyar ruwa ta zo, akwai magana injiniya ne? Yanzu magana addu'a ake. Duk yadda kake ganin turawan nan suke da ƙwarewa akan abubuwa na ilimi, idan bala'i ya zo kowa sallama wa lamarin Allah yake, sai bala'in ta gama ci tukunna. Yanzu wancan iskan na Florida da ta zo, sai da ta musu alam kusan wata ɗaya kafin ta zo, sun ganta, scientific sun duba sun gani cewa za a yi mu iska ta bala'i a America. Kafin iskar ta taso shine suka dinga amfani da iliminsu na kimiyya ta yadda in iskan ya zo ba zai musu ɓanna ba. Mai nemo igiya na nemo igiya ya daura abin da zai daure, mai nemo kaza yana nemo, mai shiga underground yana shiga, duk sun tsatsara duk abin da za su tsara. Amma da wannan iskar ta zo sai da ta ba wa kowa mamaki. Ma tazaru min shay'in atat alaihi illa ja'alathu karrami, duk wani abu da in ta bata kai sai ta rusa shi. A nan wajen maganar engineering da technology na amfani, Yanzu bai ke amfani a wajen kowa ya koma ga Allah. Aka ce a wannan lokacin da aka yi wannan, mutanen da suka koma coci suna roƙon Allah, Allah kaɗai ya sauya wasu lokacin a Amerika. Coci kawai suka koma ana ta addu'a. To dan ka fahimci akwai matsalar da in ta taso ba injiniya ba ne, ba technology ba ne, magana ce ta addu'a. Kuma addu'a za a yi a koma ga Allah, dan yanzu ba ku ilimi ya fi ƙarfin ilimin. Haka da wannan iskar gobarar nan ta zo ta Alaska ko amma wannan mai sunanta ne, mai sunan jihar ne ta America, eh, California. California, wannan gobarar daji da ta zo ta dinga kula mai dukiyoyi na wannan, sai da ta yi kwana nawa tana ci, tana halaka rayuka, tana cin dukiyoyi. Duk dabarun da suka yi ba su iya tsere ta ba, duk technology da America ke da shi ba ta tsere wannan wutan ba. Wallahi sai da Ubangiji ya bari ta gama cin abin da ta ci, ya ajiye mata lokacin da za ta mutu, sannan ta mutu. Yanzu technology ne da ta yi amfani a nan? Babu. Lamarin Ubangiji ne. Dole koyin al'amarin Allah ya zo, to nan wajen sai a ce imani za ta yi aiki, nan harkar duniya kuma sai a je kuma abu sababi. Da akwai abin da ba ma sababin, haka za ku haƙura ku bar Allah ya abin da yake so yi. Yana gama ta gama cin abin da za ta ci ta wuce, ta bar sauran abin da za ta bari. To wannan ita ce tsarin Ubangiji. To sai yake cewa wannan ita ce mas'ala ta wannan kenan. Sai mas'ala ta gaba shine raddu ahlul ilmi alal mubtadi'a, raddin malamai masu ilimi ga yan bid'a. Qala al muallif rahimahullah, wal littafi ya ce wa alam anna ahlul ilmi, mala ya ce ka sani masu ilimi, lam yazalu yarudduna qaulal jahmiyya, ba su gushe ba suna yin martani akan maganganun jahmiyya, hatta kana fi khilafati banil Abbasi, asiri ya kai ga an je a wato khalifancin Banil Abbas. Wa takallamat ruwaibida fi amri al'amma, sai aka samu wawaye sai su ringa yin magana game da al'amarin mutane, su ba su kowa ba. Sai kaga an samu wani wawa ba ilimi gare shi ba, kawai sai zo yana magana a madadin ku. Wa ta'anu ala atharir rasul sallallahu alaihi wasallam, sai suka dinga sukan sunnonin manzon Allah. Wa aka zo bil qiyasi, sai suka dinga riko da qiyasi, wa ra'ayi da ra'ayi, wa kaffaru man khalafahum, suka dinga kafirta duk wanda ya saba musu. Da haka ba yau aka fara kafirce kafirce ba. In dai har mutane suka sa rai san ransu, to kowa in ya zo sai ce duk wanda baya tare da shi kafiri ne. To dan sai ce malam sai ce wa alam anna alal ilmi, sai ce lam yazalu yarudduna qawl al jahmiyya, ay al jahmiyya sabaqa ta'rifuhum. Mun yi magana akan jahmiyya a baya, sai yasa na gaya muku galibi kan karatun nan yana maimaita wasu jawabi da muka yi a baya, sai saka ji ya ce wannan jawabin ya gabata a baya, amma nan munasaba ce sake kawo ta. Tunda ai mun magana game da khalqul Qur'an ko ba mu yi ba? Ba mu yi magana akan khalqul Qur'an ba, cewa Qur'ani halittan Allah ne ko magana Allah. To za ku ga yanzu gashi ya sake kawo ta ana. To shi yasa kuka ji satin da ya gabata nake cewa littafin nan kusan galibi abin da zai kawo su a gaba yana da alaka da na baya. Da hatta annika ɗin nan ma za ga akwai wani karatu da za mu yi a gaba, nikah ne. To duk mun yi su a baya. To yakan ɗauko su ne in wata munasaba ta zo sai ya maimaita su, ce dan ƙara wani abu a kai kawai sai ya wuce. Yasa wancan littafin ma da muka yi magana a kanta, me su Shu'abul Iman ko? Ai na tura ta Kano, na ce ko akwai kwafi din. Ka tura. An samu? Domin na tura Kano ya ce babu, amma su sun ce za su iya buga mana shi. Su Kano, eh. Shi ya ce za su iya buga mana shi, za su fitar da shi a PDF, sai su buga shi ya zama littafi. To sai na ce to yanzu wannan babban project ne. Na ce amma muna buƙatan guda 50 tukunna. Guda 50. Na ce amma muna buƙata a buga mana guda 50. Kaga idan suka gaya mana adadin kuɗin da za a biya, to sai mu zo mu sanar da ku cewa ga shi sun ce ga adadin kuɗin da za a iya buga wannan littafin. Kaga in ya so sai a sai da za a yi ha da kuri a fara ba su bugo mana a kawo su guda 50 ya yi ko? To shi yasa na ce mashi guda 50. In akwai buƙatan ƙari ma nan gaba sai mu mashi magana. To shi yasa nan sai ce to idan muka duba nan sai ce annahum atba'ul jahmi min bani bin Safwan ko?
Wayannan mutanen su ne mabiya Jaham dan Safwan, allazina shara al-maqala al-qabiha fi anna al-Qur'ana makhluq, wanda ya yada magana cewa al-Qur'ani halittan Allah ne ko? Wajahara bi nafi asma'illahi wa sifatihi, ya bayyana cewa ba batun maganan sunayen Allah da sifofinsa, ya kore sunayen Allah da sifofinsa. Wa qala bil irja'i wa lahu mazhabun khabis fa atba'uhu yusammuna bil jahmiyya nisbatan ila al jahmi ko? Yace wannan mazhabar tashi tana da hatsari kuma mummunar mazhaba ce, kuma mabiyansa su ake cewa ana danganta su zuwa ga jaham. Wa min ashna il aqwalihim qawlul bi khalqil qur'an, mafi munin magana su shine suna cewa halil qur'ani halittan Allah ne. Kaga da mi wana baya ko? Wa nafyul asma'i was sifati anillah, da kuma kore suna Allah da sifofinsa, wa tahriful kalamillah, da juya maganan Allah, wa kalami rasulihi bil batil, da maganan manzon Allah ta hanyar ƙarya. Fahum aktharul firaqi, suna daga cikin ɓangare mafi hatsari, wa aqbahuha, kuma mafi muni. Walizalika Ahlus sunna wa ahlul ilmi lam yatruku bal lam yatrukuhum, yasa malaman sunna da ma abota ilimi ba su ba su ba, bal raddu shubuhatihim, suka dinga martani zuwa ga shubuhansu, wa fannadu aqwalahum, suka munanta maganganunsu ta fuskar nuna raunin maganganunsu bai da amfani, wa abdaluha, suka lalata maganganun, suka ce wai na maganganu ne na banza. Wa hadha mawjudun me fi kutubi ahli ilmi, wannan yana a cikin littafai, minha raddul Imam Ahmad bin Hanbal, raddul Imam Ahmad bin Hanbal ala jahmiyya, wa huwa mawjudun matbu'. Wannan magana ta Imam Ahmad da ya raddi zuwa ga jahmiyawa, magana tana nan. Wa minha raddu Uthman bin Sa'id ad-Darimi ala Bishr al-Marisi al-Anid, wanda kuma raddin da Usman bin Sa'id yayi da ad-Darimi yayi wa Bishr al-Marisi, wanda ya zama al-Anidi, wanda ya zama mai taurin kai wajen kan bin wannan aqida. Wa huwa matbu'un aidan, shi ma wannan yana nan a rubuce. Wa minha bayanu talbisul jahmiyya, daga ciki akwai jawabi game da yadda jahmiyawa masu da'awar Qur'ani halittan Allah ne suka jujjuya abubuwa. Yasa kaga ba wai mutum ya fito da da'awar Qur'ani ba ne kawai ka karɓa. Yanzu ba wai nan su ma Qur'ani suke da'awa kai ba cewa halittan Allah ne. Dan haka wanda ya saba musu su ce baya son Qur'ani, a baya son gaskiya. To su ma wa'annan duk ba wata aqida ana fito da ita ne da suna mai kyau. Duk wata aqida da ka sani mara kyau, suna mai kyau ake sa mata, ta yadda jahili ba zai iya tantance shi ba sai yayi karatu. Dukka yanzu da Boko Haram ta bayyana sai ta ce shari'a, waye baya son shari'a? An zo an tadda mutanen ƙasar nan an gina su akan shan shari'a ne, inda har faɗan shari'a an yi. To yanzu ake gani ya za a yi a yaƙe mu a ruguza mu, bari a bullo mana ta hanyar shari'a. Sai aka ƙirƙiri Boko Haram, sun kafarta kowa, sun kashe kowa. Sun karanta ayoyin da dole kana ji sai ka ji tsimin jikinka ya tashi. Wa man lam yahkum bima anzala wajahidu billahi, kawai sai ka tashi kai ma ka je ka ɗau makami, shikenan kowa sai ka halatta jinin shi, ka kashe kowa. Da haka abu a waye gari duk kun rusa gari, masallatan ma an dina sallah. Haka yin shi'a sai su ce to ala baiti alab da ala waye bai san ala baiti, dole ka so ala baiti. An ce iyalan gidan manzo Allah wasa ne. To sai su ce to dan su ma suka kwashi jama'a su. Su ma sufaye daga cikin cewa a to ga masoya manzo Allah, waye bai san manzo Allah, shi ma sai su kwashi mutane daga cikin su. Wayannan su zo sun da awon Qur'ani zalla. Ai Qur'ani zalla, wannan Qur'anin mu ne nan ma abota alqur'ani, har wani da'awa suke wal qur'aniyun, ƙarya ne, shaidayun ne. Yasa suna ai yaƙi bin su, ko kaga ya bi su yaƙi bin su, sai dai ka ji tatsi ne kalagatu. Ko ba sa so wannan sunan ba za a taɓa cire shi har mutuwarsu, dole su haƙura sunan da ya kare. Lokaci yayi ne kuma akwai hadari ko na ji kama ana cida. Eh, za mu tsaya nan sau. Eh, mun samu guri ma, tunda mun ce shine li Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah minha ijma'ul juyush ko al-islamiyya ala ghazwi al-mu'attilati wal jahmiyya. Duk malaman musulunci sun hada kan yakansu li Ibn al-Qayyim, na magana Ibn al-Qayyim. Sai mu tashi qauluhu hatta kana fi khilafati Bani al-Abbas ko insha Allah ta'ala. Za mu ci gaba da karatu wannan littafin har sai da wancan littafi ya yi ready. Eh, sai an samu wancan tukuna insha Allah.
Amin ya hayya qayyum. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.